أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Ladan, wannan sound ɗin ya yi yawa. Sound ko na fanka ne ko na menene? Ya yi yawa. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai rahama mai jin ƙai, wanda ya nuna mana wannan yammaci na Juma'a, ranar da mukan yi karatu a cikin wannan littafi na Suwarun Min Hayati Sahaba, wanda ke kawo tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda mun fara karatu a cikin wani sabon sahabi da ake ce ma Nu'aym bin Mas'ud. Nu'aym bin Mas'ud, mun ji tun farko an buɗe labarinsa cewa Nu'aym bin Mas'ud mutum ne wanda ya san cewa yaƙi ɗan zamba ne. To yaƙi sai da farfaganda, yaƙi sai da hikima, ba da ƙarfi kawai ake cin yaƙi ba. Wani lokaci in aka haɗa wata hikima, sai ka ga an samu an ci yaƙi. To Nu'aym ya naƙalci wannan. Kuma mun ji cewa a farkon al'amarinsa, wato mutum ne mai son holewa, saboda haka daga Najd yake niƙar gari ya tafi har Madina wajen Yahudawa, a can wurin ya je ya zuba kuɗi, su ma su zuba mai waƙe-waƙe da abubuwa dai na holewa wanda zai ji daɗin rayuwarsa. Yana kogi. To, lokacin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, Nu'aym ya yi cirjiya, saboda ya san cewa idan ya shiga musulunci, to wannan harkokin da yake yi na ba ransa abin da take so, to ba zai yiwu ba. Saboda haka ya zama ya haɗu tare da waɗanda suke gaba da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a tsananin gaba. To, haka dai aka yi ta tafiya har dai abin da ya faru ya faru. Nu'aym bin Mas'ud ya buɗe ma kansa wani tarihi na musamman wanda yake har duniya ta tashi tarihin musulunci ba zai taɓa mancewa da shi ba a lokacin Gazwatul Ahzab, wanda kuma ake kira da Gazwatu Khandaq. To a lokacin nan su Yahudawan Banu Nadir, waɗanda yake suna daga cikin Yahudawan da ke Makka, su suka ƙulla wannan wuta ta yaƙin abin nan Ahzab. Suka niƙi gari suka tafi Makka, suka harzuƙa wannan Qurayshawa na cewa suka zaburar da su, suka kwaɗaitar da su cewa su zo, a zo a yaƙi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, a tumɓuke shi gaba ɗaya, a share musulunci daga bayan ƙasa, shikenan ya zama cewa ba abin da ake kira musulunci sai abubuwa na kafirci. Qurayshawa suka yi na'am da wannan gayyata, sa'an nan suka gaya musu ga lokacin da za a haɗu. Daga nan kuma suka wuce Najd, can kuma suka tunzura Ghatafan, wanda yake su ne ƙabilar Nu'aym bin Mas'ud. Nan ma suka tunzura sosai, su ma suka yadda, suka yi masu alkawari cewa za su zo a haɗu domin a abin nan a tumɓuke ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama cewa an share musulunci daga bayan ƙasa. To sannan kuma har yanzu dai Banu Nadir sun ci gaba da zagon ƙasa na yadda za su yi ƙoƙarin cewa su ta jan hankalin mutane, ƙabilu daban-daban waɗanda za su haɗu da su domin a zo a yi wannan yaƙin. To nan wurin muka tsaya shafi na 399, inda aka ce kharajat Quraishun min Makkata bi qaddiha wa qadidaha.
An ga wurin? To za mu ci gaba daga nan. Kharajat Quraish, wato lokacin da suka yi na cewa a je a wannan yaƙi yayi, to Qurayshawa sun fito bi qaddiha wa qadidaha, abin da Bahaushe ke cewa kwai da kwarkwata, kwansu da kwarkwatarsu, wa khayliha wa rajliha, da abun hawansu da dakarunsu, bi qiyadati za'imiha Abi Sufyan bin Harb, a ƙarƙashin jagorancin kwamandan su Abu Sufyan bin Harb, muttajihatan shatral Madinati, suka kama hanya ɓangaren Madina. Ma'ana tunda an je an yi alƙawari, sun ma Banu Nadir alƙawari, to ga kuma lokaci yayi, to suka kama hanya domin a je a gabatar da wannan aiki da suka dora ma kansu. Wa kama kharajat Gatafan, kama kharajat Gatafanu min Najd bi'uddatiha wa adidaha biqiyadati Uyayna ibn Hisn al-Ghatafani. Kuma a daidai wannan lokacin su kuma Ghatafan su ma suka taso daga Najd, daga wajen Riyadh kenan, su ma da irin tanadinsu da tattalinsu da dukkan abin da suke iya tafiya da shi na makami da sauransu, su ma suka kama hanya a ƙarƙashin jagorancin kwamandansu da ake ce ma Uyayna bin Hisnin al-Ghatafani. Wa kana fi tali'ati rijal Ghatafana batal qissatina Nu'aym bin Mas'ud. To a cikin dakarun su kabilar Ghatafan, to akwai shi wannan gwarzon wanda shi ne ake tattauna kissansa, wanda ake kira Nu'aym bin Mas'ud. Dama man faɗa cewa shi daga ina yake, daga Najd. Daga can wurin idan abubuwan sun motsa mashi, zai kama hanya har zuwa Madina. Ya je Madina a yi mashi kiɗe-kiɗe da raye-raye da wane ne, ya zuba kuɗi, sa'an nan kuma sai ya dawo. To, ya koma gida yanzu lokacin fita wannan yaƙin yayi, su ma ƙabilansu sun yi cincirindo sun taho. To daga cikin sojojin Ghatafan akwai Nu'aym bin Mas'ud, wanda shine ake tattauna rayuwansu a nan. Falamma balagar Rasulullah salawatullahi alaihi lokacin naba'u khurujihim, lokacin da labari ya ishe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa da Qurayshawa fa sun yi cincirindo sun fito, Ghatafan ma sun fito, jama'a sahabahu wa shawarahum fil amri, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya tattara sahabbansa, ya zama aka yi meeting domin shawara. Wa shawirhum fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr, kuma yadda Allah madaukin sarki ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da basirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da hasken wahayi da yake abin nan amfani da shi, da hasken wahayi da matsayinsa na annabta, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama baya gaban kansa na yanke decision, yakan shawarci sahabbansa. So ya zauna da su, ya shawarce su kuma me za a yi. Fa qarra qararuhum ala an yahfiru khandaqan hawla al-madinati liyasuddu anha hadha az-zahf al-kabir alladhi la taqata laha bihi. To aka tattauna dai, aka yi ta shawara, suka ce to abin da za su yi na samun mafita shine su gina kace kwalbati ko rami wanda zai zagaye duk inda yake akwai mashiga ta Madina, inda yake ba ta ɓangaren dutse ba, ya zama cewa sun yi wannan ramin ta yadda yake idan abubuwan hawa suka zo ba za su iya dai tsallaka ramin nan su shiga Madina ba. So wannan shine shawaran da suka yanke na cewa su yi wannan dabara, kuma dabaran ta zo musu ne ta hannun Salman al-Farisi, wanda ya ce su a wurinsu a Faris kenan suna da irin wannan technology din na wannan lokacin, na cewa sukan yi irin wannan kuma suna samun nasara, cewa ba za a iya auka masu da yaƙi ya zama cewa an abin nan an halaka su ba. So aka ɗauki wannan a matsayin ƙarar wanda aka yi amfani da shi.
Domin me? Liyasuddu anha hadha zahfal kabir, domin su kare kansu daga wannan cincirin don na mayaka mai girma, mayaka masu yawa waɗanda suka tunkaro Madina, alladhi la taqata laha bihi, wanda yake ba yanda suka iya da su. Domin sun haɗa sojojin da sun kusan 10,000, mutum 10,000. Kuma a lokacin nan in kowane soja za a bashi mutum ɗaya, to sai da yawa ba za su samu wanda za su yaƙa ba. A lokacin a Madina, population na Madina ga baki ɗaya, da maza, da mata, da yaran, da tsofaffin, ga baki ɗaya wannan sojojin sun nunnunka su. Kaga akwai babban bala'i kenan. Shi yasa aka ce hada zahfal kabir, wannan cincirin da na dakaru wanda yake mai yawa mai girma, wanda yake la taqata laha bihi, wanda yake ba su iya fuskantar su. Manzo sallallahu alaihi ba zai iya fuskantar wannan abin nan, waɗannan sojoji ba. Wali yaqifa al-khandaqu fi wajhi al-jaysh al-kathifi al-ghazi, kuma sun yi wannan domin ya zama cewa wannan rami da suka tona mai zurfi mai tsawo, ta yadda yake duk inda aka zagaya inda babu dutse, to wannan rami shi an tona wannan ramin, kaga doki ba zai iya tsallakawa ba. Saboda haka nan su ma sai dai ya zama cewa an yi, me ake cewa, faɗan zakaru ake cewa cirko cirko ko, sai a tsaya ana kallon juna daga nesa. To ƙarshen ta haka aka yi, sai akwai wasu wurare wanda yake ɗan tsuki kaɗan wanda yake bai haɗe ba, to ta nan wurin wasu kafiran suka yi ƙoƙarin shigowa, nan kuma aka samu wasu suka yi maganinsu. So ga baki ɗaya a yaƙin dai ba a kashe jama'a ba da yawa, waɗanda aka kashe musulmai mutum shida ne, sa'an nan waɗanda ya muke mushrikai mutum 10, sannan cikin Yahudawa mutum ɗaya. Amma dai za mu ji yadda abubuwan suka kwashe, saboda an sha wahala ƙwarai da gaske. Da suka zo sun yi Madina ƙawanya, sun yi mata zobe, sun tsare ba shiga ba fita, ba za a kai wani agaji ba, ba za a kai abinci ba, ba za a kai komai, an yanke har tsawon kusan wata ɗaya cir, ko kuma bidab kusan kwana sati 3, kwana wajen 27 haka ba shiga ba fita. Ka kaddara ko lokacin corona ya muka ji, inda aka ce ba shiga ba fita, ba ka jin tsoron cewa za a kawo maka hari a lokacin, amma tsare ka da a gida da aka yi, kowa ya ji cewa gaba ɗaya duniyar ta yi kunci, rayuwar ta yi wahala. To ina ga ya zama cewa an zo an zagaye garinku, koyaushe za ana so a auko a halaka ku. Kaga wato akwai tashi hankali mai girma cikin wannan al'amari. Ma kadal jayshani az-zahifani min Makkata wa Najd yaqtaribani min masharif al-madinati hatta mada zu'ama'u yahudi bani Nadir ila zu'ama'i yahudi bani Quraiza alqatinina fil madinati. To gasancewa wannan jaishani, waɗannan rundunoni guda biyu na Qurayshawa da na Ghatafan, sun taho, yaqtaribani min masharifil madina, sun zo wato kaman ka ce bayan gari ko kuma kusa da Madina. To sai su har yanzu dai waɗannan Yahudawan waɗanda suka hasa wannan wutar yaƙin suka yi ta mobilizing, sannan sai suka tashi su waɗannan Yahudawan na Bani Nadir suka tafi, jagororin sai suka tafi zuwa ga zu'ama'i Yahudi Bani Quraiza, suka tafi ga jagororin Yahudawan Banu Quraiza alqatibina qatinina fil madinati, waɗanda yake su kuma mazauna Madina ne. Waɗannan Gatafan baƙi ne, Qurayshawa kuma baƙi ne. Sa'an nan kuma suna so daga cikin gari kuma ya zama cewa sun ƙara yin wani makircin ta yadda yake wato za ka ga cewa ta ko'ina, ta waje an zagaye, ta ciki kuma babu security, saboda ga Yahudawan Banu Qurayza nan su ma za su shiga cikin harka. Wa ja'alu yuharridunahum ala ad-dukhul fi harb an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Suka je ‘yan Banu Nadir, suka je wajen Banu Quraiza, suka dinga ƙoƙarin zaburar da su da kwaɗaitar da su da ƙoƙarin cin nasara a kansu cewa su ma su shigo wannan yaƙin domin a haɗu gaba ɗaya a tumɓuke ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama cewa babu wani abu da ake ji a duniya gaba ɗaya na abin da ake kira musulunci. Wa yahuddunahum, wa shine kenan suna kwadaitar da su ala mu'azaratil jayshaini, akan cewa su zo su taimaka ma waɗannan rundunoni guda biyu waɗanda suke zuwa, alqadimaini min Makkata wa Najd, waɗanda suke tafe daga Makka da Najd. Wa qala lahum zu'ama'u Bani Quraiza, to sai su shugabannin Banu Quraiza suka ce ma 'yan Banu Nadir, laqad da'awtumuna ila ma nuhibbu wa nabghi. Gaskiyar magana shine cewa kun kawo mana gayyatar da muna matuƙar ƙaunanta, muna son haka. Kun kira mu, kun gayyace mu akan abin da lalle muna son haka, ma'ana suna son yaƙi, su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suna ƙaunar haka. Walakinnakum ta'lamuna anna bainana wa baina Muhammadin mithaqan ala an nusalimahu wa nuwadi'ahu liqa'a an na'isha fil Madinati aminina mutma'innin. Amma matsalan shine ku kun san cewa muna da alƙawari tsakaninmu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa mun kulla me an yi, an kulla me ake ce mashi, agreement ne ko sulhu ake ce mashi, na cewa babu yaƙi tsakaninsu, za su kare manzo sallallahu alaihi wasallama, ba za su yaƙe shi ba, sa'an nan kuma ba za su taimaka a yaƙe shi ba. Sun yi wannan alƙawari. Su ma ta ɓangaren manzo sallallahu alaihi wasallama ba za su yaƙi Banu Quraiza ba. An yi wannan alƙawarin, kuma alƙawarin in aka yi ana abin nan, ana zartarwa, kowa na yarda da shi. Sai dai an san cewa dama halin Bayahude tun asalin shi dama ya ginu akan me? Ya ginu akan yaudara da warware alƙawari da ha'inci da munafunci. Tun da suke har kawowa yanzu haka suke. Ba a taɓa wani alƙawari da Bayahude ba sai ya warware shi. Saboda haka da Banu Nadir suka je suna neman Quraiza su ma su taimaka musu, suka ce a'a, kun san fa muna da alƙawari da tsakaninmu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa babu yaƙi, za mu taimake shi, za mu kaza, za mu kaza. A matsayin me? Liqa'a an na'isha fil Madinati aminina mutma'innin, a matsayin musayar mu ba za mu yaƙe shi ba, amma kuma shi kuma abin da zai ba mu ko kuma abin da za mu samu ta hanyar wannan agreement da muka kulla shine cewar za mu zauna a Madina a matsayin muna cikin aminci ko muna cikin natsuwa, saboda ba su kai adadin yawan musulmi ba, tunda an yi alkawari da su, ku kar ku yaƙe mu, kar ku taimaka a yaƙe mu, mu kuma ta ɓangaren musulmi, mu kuma za ku zauna a Madina lafiya lau, babu wani matsala. Wannan shine agreement ɗin da aka yi. To da Banu Nadir suka je, sai su Quraiza suka gaya musu cewa to ga kun san ga alkawarin da ke tsakaninmu da su. Wa antum tadruna anna midada mithaqana ma'ahu lam yajiffa ba'd. Yace kuma kun san cewa alkawarin da muka yi da shi har yanzu yana nan, yana effective kenan, ma'ana midada mithaqan, wato tawadan da muka yi rubutu na wannan alkawari, lam yajiffa, bai bushe ba. Saboda haka nan alkawari ne wanda yake yana nan akai, babu wanda ya saba. Shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya yadda mu zauna cikin aminci ba tare da wata tsangwama ba. Mu ko mun yadda cewa ba za mu yaƙe shi ba, kuma ba za mu taimaka a yaƙe shi ba. Wa nahnu nakhsha idza intasara Muhammadun fi hadhihi al-harb an yabtusha bina batashatan jabbaratan. To Banu Qurayza suka ji gaba da gaya musu, kun ga ba wai dan Allah suke kiyaye alƙawarin ba. Shi abin da muke tsoro cewa a wannan yaƙin da kuke gayyata mu mu shiga, idan ba a yi nasara ba, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi nasara, ku komawa za ku yi garuruwan ku, ku bar mu da sunan saboda mu mazauna nan. Mu kuma ya mana batashatan jabbaratan, ya mana kamun kaza kuku. Kaga ashe ba wai dan dan girman alkawarin aka tsare ba, a'a, gudun dai me zai same su. In suka samu security na cewa ba abin da zai same su, to tabbas za su warware alkawarin. Kaji Bayahude, saboda suna jin tsoron me? Baɗashatan jabbaratan. Wa an yasta'silana min almadinati isti'salan jazaa ghadarna bihi. Muna jin tsoron cewa in yaƙi ya zo ya ɓaci fa, abubuwa suka kwaɓe, ko Quraisha kun koma Maka abin kuna can, ba abin da ya dame ku, ba ku zama halar da za mu ko ga dafan kun koma Najd, mu kuma dama nan ne garinmu, to kun bar mu da su, su mana kajin kamun kaza, ko an yasta'silana, sa'an nan su tumbuke mu ga baki ɗaya, min almadinati, daga Madina, istisalan, su tumbuke mu baki ɗaya, jaza'a gadarna bihi, saboda sakamakon yaudara da muka yi masa. Kun ga ai Banu Quraiza ai sun kawo dalili ko? Sun kawo dalili. Amma duk da haka, lakin na zu'ama a Bani Nadir ma zalu yaghrunahum bi naqd al-ahdi, amma suka nace, su ƴan Bani Nadir suka nace cewa kai ba komai, ku je ku ruɗe shi mana, warware alƙawari mana, ai ba wani abin da zai faru, gashi kaza kaza kaza. Wa yuzayyinuna lahum al-ghadara bi Muhammad, suna zayyana masu cewa su yaudari Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana ganewa ko? Wa yu'akkiduna lahum bi anna ad-da'irata sataduru alaihi fi hadhihi al-marrati la mahalata. Kuma suka tabbatar masu cewa, Banu Nadir suka tabbatar ma da Banu Qurayza cewa ai ba ku sani ba, tabbas wannan bugawan da za a yi, za a ci nasara akan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da'irata ma'ana yaƙi zai kare, zai zama cewa rundunansa ta kare, nasara za a ci nasara a kansa. Fi hadhihi almarra, a wannan karan ce la mahalata, ba makawa, tabbas ne yanda aka zo aka yi wannan gangami aka zo ɗin nan, to ba makawa, ku kwantar da hankalinku kawai ku zo ku shiga a auka ga baki ɗaya da ku, ba makawa za a ci nasara akan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa yashudduna azamahum bi qudumil jayshayn al-kabirain, sa'an nan kuma suna ƙarfafa tabbas ɗinsu akan cewa ga fa sojoji nan masu yawa daga Qurayshawa, ga su nan daga Ghatafan za su zo, ko kuma ga mu kuma Banu Nadir, ga ku Qurayza kuka haɗu, ai wannan magana ta ƙare, kawai ku shiga, kawai magana za a gama da su. To, fama labitha yahudu Bani Quraiza an lanu lahum wa naqadu ahdahum ma'a ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alayhi. Haka dai kawai Banu Quraiza kawai suka ɗauki shawaran cewa kawai wannan alƙawari da suka yi da Annabi Muhammad kawai su watsar da shi. Yawwa, su watsar da shi a matsayin yaudara. Kaga misali idan gaba da gaba aka ce suka je suka ce a mu yanzu babu magana alƙawari tsakaninmu, kaga ai an sani ko? Amma wannan a ƙarƙashin ƙasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya sakankance cewa akwai yarjejeniya tsakanin su, ba za su yaƙe shi ba. To haka suka warware ƙarƙashin ƙasa, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sani ba. Kaga akwai musifa. Allah kiyaye. Wa mazzaqu as-sahifata allati bainahum wa bainahum. Shikenan takaddan da aka yi wannan rubutu na agreement ko suka yayyaga suka watsar. Su babu alƙawari kuma. Wa a'lanu indimamahum ila al-ahzabi fi harbihi. Sa'annan suka yi shelan cewa sun haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da waɗannan Ahzab, waɗannan sojoji da ke zuwa na Qurayshawa da na Ghatafan da na su Banu Nadir, sun haɗu domin ai wannan yaƙi, fi harbihi, domin yaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa waqa al-khabaru ala al-muslimina wuqu'a as-sa'iqati. To wannan labari sai ya iske musulmi kai ka ce kaman faɗowan aradu, sa'iqa, irin tsawa ɗin nan mai firgita mutane.
Saboda me? Ai dole dole ya zama cewa an firgita. Ga waɗannan masu yawa suna tafe, ga waɗannan waɗanda ake shawara, waɗanda aka yi alkawari da su, su abin nan sun warware alkawari, ga adadin musulmai kaɗan ne. Saboda haka sai wannan labari ya zo ma musulmi a matsayin kamar wani faɗowan aradu. Wa hasarat juyushul ahzabil madinata. Saboda haka waɗannan sojoji da suka zo na Ahzab, na ƙungiyoyi ƙungiyoyi da suka haɗu, suka zo hasarul madinata, suka yi Madina ƙawanya, suka zagaye Madina. Wa qata'at an ahliha almirata wal quta, suka yanke duk wani hanya na shiga wani supply na abinci ko wani kayan amfani, gaba ɗaya babu shiga babu fita. Fa'azuma al-karbu 'ala al-muslimina washtadda. Saboda haka nan baƙin ciki da damuwa ya girmama, ya tsananta akan musulmai, ya yi tsanani akan musulmai saboda wannan yanayi da suka samu kansu a ciki. Wa sha'arar Rasulu salawatullahi wa salamuhu alaihi annahu waqa'a baina fakkayil aduwi. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya fahimci cewa lallai ya fada baina fakkayil aduwi, wato kaman tsakanin, kaman a ce mutum, kaman a ce misali kada ya buɗe baki, sa'an nan mutum na tsakanin haƙoran ƙasa da na sama na kada, yaya ya kake gani? Eh? Saboda me? Ta kowane ɓangare dai, ta kowane ɓangare akwai bala'i, ta gabas, ta yamma, ta ina ne, ko ta ina. Saboda haka ya zama cewa kai ka ce abin da za baina fakail aduwi din da mai za ka iya fassara shi cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fahimci cewa sun shiga ciki abin da ake ce ma gaba kura baya siyaki ko baya damisa ake cewa. Saboda haka idan ka ji Bahaushe ya ce gaba kura baya siyaki, ta ko ina dai akwai damuwa, akwai fitina. Fa Quraish wa Ghatafanu mu'askaruna qubalatal muslimina min kharij al Madina. Ga Quraish da Ghatafan suna wajen Madina, suna fesin Madina, suna jira kawai lokacin da suka yi da shi kawai su laƙwame musulmai. Sa'an nan wa Banu Quraiza mutarabbisuna muta'ahhibuna khalfal muslimina fi dakhil Madina. Sa'an nan ga Banu Quraiza su kuma daga cikin garin Madina, ta ƙasa da Madina, su kuma suna ciki, waɗannan suna waje, waɗannan suna ciki. Saboda haka kaga ko ta ina ba dai wani mafita ga musulmi. Gazwatul Ahzab kenan, shine abin da Suratul Ahzab take ba da labari. Ayoyi masu ya ayyuhal ladzina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha, zuwa ayoyi ga sunan, wa iz zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa, ga sunan waɗannan ayoyin. In aka je sai a zauna a karanta su a gani yadda irin yanayin da abin nan musulmai suka shiga, muminai na kirki suka shiga cikin wani hali, su kuma muminai idza qul munafiquna wallazina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura wa idh qalat ta'ifatun minhum ya ahla Yathrib la muqama lakum farji'u yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana 'awra wa ma hiya bi'awratin in yuriduna illa firara ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئل الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا قليلا ko illa yasira. To wannan yanayi musulmai suka samu kansu a wannan yaƙi na Gazwatul Ahzab. Thumma innal munafiqina wallazina fi qulubihim marad akhadhu yakshifuna an mukhabba'ati nufusihim. Sa'an nan kuma daga cikin mutanen da ke Madinan dama akwai waɗanda yake dama munafukai.
A Makka dama babu munafukai, tsantsan tantagaren kafirai ne, kowa ya san kowa. Ko dai kana kam ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma kana kam ɗin kafirai. Amma yanzu a Madina an samu akwai waɗanda yake komai da su ake yi, komai na musuluncin da su ake, da sallan da jihadin da wane ne da komai, amma kuma munafukai ne, suna nan suna ma musulunci zagon ƙasa. To a wannan halin ne su kuma munafukai, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda suke da cuta a cikin zuciyarsu, akhadhu yakshifuna an mukhabba'at nufusihim. A lokacin nan sai zama cewa suka fara bayyana abin da ke ɓoye a cikin zukatansu na munafunci. Na aka fara abin nan gane su. Ya ƙulun, ga daga cikin abin da suke cewa, kana Muhammadun ya'iduna bi an namlika kunuza Kisra wa Qaisar, wa nahnu al-yawma la ya'manu al-wahidu minna ala nafsihi an yadhhaba ila baitil khala'i liqada'i al-hajj. Suka fara irin yayyada abin nan maganganu, ta ce gashi nan, wai shi yake mana alkawarin cewa wai za mu ci Kisra da yaƙi, za mu karɓi abin nan taskan Kisra, wai wannan shi yake mana wannan abu, amma gashi yau mu da aka ce an yi wani alkawarin, gashi yanzu mutum ba zai iya ɗan fita bayan gari ya biya bukatan shi ba. Ma'ana kenan, ta yaya kenan? Ma'ana suna so su nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu ƙarya, wal iyazu billah. In ba yaudara ba, misali manufansu kenan. Ya za a ce mu da mutum ma ba zai iya ɗan zagaya bayan gidan shi ba ma, mu ne za a ce za mu ci America da Britain da yaƙi, kamar yanzu ɗin nan. Kamar haka ne abun. A ce Najeriya za ta ci America da wannan da yaƙi. Ka gani sai ka ce abun ba zai yiwu ba ko? To haka suka kuma suka dinga, suna dinga yaɗa sharri cewa gashi nan, to ina me shine suka ce ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura ko? Ce ba wani abu Allah ya mana alkawari ko manzansa ba illa gurura, in banda rudi, rudan mu kawai akai. In banda haka nan gashi yanzu yanzu nan ma mutum baya iya fita ma bayan gidan shi ya dan zagaya. To haka dai munafukai suka dinga yaɗa irin nasu sharurruka. Kun ga an ƙara samun wani raunin. Ga waɗancan sojoji, ga Banu Quraiza a nan wurin sun warware, Banu Nadir dama su ne masu mobilizing, sa'an nan kuma a cikin waɗanda ake ganin cewa za a tsaya tare da su ɗin, su kuma munafukai suna zanzarewa. Thumma tafiqu yanfadduna anin nabi sallallahu alaihi wasallam jama'atan ithra jama'atin. Saboda haka daga nan sai suka fara zamewa. Sai suka fara zamewa, suna gudu, suna sulalewa, suna fita jama'a jama'a. Jama'a jama'a suna fita bi hujjatil khawfi ala nisa'ihim wa auladihim wa buyutihim min hajamatin yashunnuha alaihim Banu Quraiza. Saboda haka suka kinga wai uzurinsu shine cewa wai suna jin tsoron Banu Quraiza za su kawo hari su halaka matayensu da kuma su ruguza musu gidajensu da iyalansu da wane ne da wane ne. Haka suka dinga fita. Idza nashabal qitalu, idan yaƙi ya kai ya turnuku, to gaskiya Banu Quraiza za su masu wannan illan. Saboda haka nan sai suka dinga zazzarewa, suka dinga zarewa. Ka duba irin wannan, ya mutum zai ji a irin wannan hali? Ta ko ina dai gashi nan ana zagaye da shi, babu shiga babu fita. Sa'an nan waɗanda ake ganin cewa ga su cikin adadin da ake da su waɗanda za a haɗu a yi, su kuma suna zamewa, suna zamewa, suna fita. To halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu kansa kenan da musulmai a lokacin Ahzab, gazwatul Ahzab. Wa fi zati, ko ba nan ba ne kan? Hatta lam yabqa yahu, hatta lam yabqa ma'a ar-rasul sallallahu alaihi wasallama siwa bid'i mi'atin min al-mu'minin as-sadiqin.
Suka zo suka yi ta fita, sai ya zama cewa abin da kawai ya rage tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ‘yan ɗaruruwan mutane na mumine waɗanda yake masu gaskiyar imani. Kaga wani ikon Allah ne ma sai da aka rauraye, duk rubabbun sun fita. Saboda haka duk wanda ya tsaya, wanda yake yana da gaskiyar imani ne, imaninsa na gaskiya ne, zai tsaya kan ko za a kashe shi sai dai ya shahada, amma ba zai gudu ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wa fi zati lailatin, wa wani taimako na Allah, wa fi zati lailatin min layali al-hisari alladhi dama qariban min 20 yawman laja'a ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alaihi ila rabbih. To a wani dare daga cikin dararen da aka yi ma Madina ƙawanya ɗin nan, alladhi dama qariban, wanda yake tsawon ƙawanyan da tsare Madina da zagaye ta da aka yi ya kai kamar mai 20 yawman. Kaga a wannan shi ya ce 20, masu littattafan tarihi suna maganan kusan wata ɗaya ko kuma kwana kusan 27. To laja'ar rasulu salawatullahi wa salamuhu alaihi ila rabbi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama laja'a, ya nemi mafaka, ya nemi gudunmuwa daga ubangijinsa tabaraka wa ta'ala, wa ja'ala yad'uhu du'a al-muttar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama addu'a yana roƙon Allah madaukin sarki addu'ar mutumin da ke cikin kunci, da ke cikin matsuwa. Du'a al-muttar, saboda Allah madaukin sarki yana karɓan addu'ar mutumin da ke cikin kunci da ke cikin natsuwa. Har Allah madaukin sarki shine yake mu kansa kirari, yake cewa amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Allah ya ce wane ne wannan wanda yake kiye karɓa addu'a ya biya buƙata ga wanda yake al-muttar, mutumin da ke cikin matsatsi, idza da'ahu, idan ya roƙe shi, wa yakshifu su, ya kwaranye abu munana kuma ya sanya ku a matsayin khalifofin Allah bayan ƙasa. Wane ne ke yin wannan in ba Allah ba? Allah ce to a ilahun ma Allah, akwai wani abun bauta tare da Allah madaukin sarki? Babu shi. Saboda haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana roƙon Allah madaukin sarki addu'ar mutumin da yake cikin me, yake cikin tsananin buƙata. Wa yukarriru fi du'a'ihi qawluhu, ya zama yana nanatawa, yana maimaitawa a cikin addu'ansa, yana maimaita wannan addu'a. Yace Allahumma inni anshuduka ahadaka wa wa'adaka, Allahumma inni anshuduka ahadaka wa wa'adaka. Manzo sallallahu wa'adaka, manzon Allah ya dinga nanata wannan a cikin addu'ansa. Yace ya Allah madaukin sarki, ya Allah, ina roƙonka, ina kamun kafa da kai na ahad, alƙawarin da kai mun ya Allah, alƙawarin da kai mun na nasara ya Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga maimaita wannan addu'a komawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga abin da wannan ke nuna ma shine cewa kar ka ga girman matsala, komin girmanta, kowace irin matsala ce, to ka yarda cewa girman Allah ya fi girman wannan matsala, kuma sannan ƙarfin Allah ya fi ƙarfin wannan mai ƙarfin, iyawa da ikon Allah maɗaukin sarki ya fi wannan. Domin in ba imani ba, wanda ke cikin irin wannan yanayin, wanda ko da jera mutanen Madina za a ce kowane soja ya kama ɗaya, kowane soja ya kama ɗaya, sai an samu wasu dubban sojojin wanda ba su kama mutum ɗaya ba, har da jarirai fa. Amma duk da haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana da yaƙinin cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai tozartar da shi ba. Saboda haka nan ya tsaya ya koma ga Allah madaukin sarki yana roƙo, yana cewa ya Allah, ina gama ka da kanka, ina roƙonka ya Allah, alƙawari da kai mu, Alƙawarin da kai mu, alƙawarin da kai mu. Saboda haka nan duk matsalar da kake ganin ta tunkaro ka, kada ka saki jiki ka ce kai wannan abun ka ai muka ai an gama yawo. Wallahi in dai kana da imani kai yadda Allah shine ke yi, wallahi Allah zai maka. Saboda haka abin da ake buƙata shine wannan imani. Amman yujibul mutarra idza da'a. Allah madaukin sarki yana me zaka ce, yana ka iya cewa tinƙaho na cewa shine wanda ke karɓa mu mutumin da ke cikin tsanani idan ya kira shi. Na karanta wani abu idan zan iya tunawa a wannan littafin La Tahzan na Aid al-Qarni, cewa wani mutum ya samu kansa a wani hali wanda yake an tarbe shi, kamar ka ce ‘yan fashi sun tarbe shi, kawai babu makawa, kawai an sa takobi kawai za a sare masa kai. Yayyayye dai babu mafita, sai ya tuna kawai ya addu'a, ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su. Wannan addu'an da ya karanta, wannan abin da ya karanta, Allah madaukin sarki, shi mutumin bai san hawa bai san sauka ba, kawai ya ga wani mutum ya sauko da takobi ya sare kan wancan, magana ta ƙare. Allah ya aiko mala'ika ya gama aiki. Saboda haka ka yadda cewa Allah zai maka, ka yadda cewa kai baka da dabara, baka da ƙarfi, baka da wata hikima, amma Allah shi ke da dabaran, shi ke da ƙarfin, shi ke da hikiman, shi ke da komai. Saboda haka ka miƙa wuyanka ka roƙe shi, ka ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka. Kaga wannan babban darasin da za mu koya a nan wurin. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam bai miƙa wuya ba, ya ce kai mu kan ai gaskiya mun gama yawo. Abin da ya kamata kawai mu fita mu miƙa kanmu ga mutanen nan. Bai yi haka ba, saboda jajircewa da imani da ya yarda da sakankancewa da Allah Tabaraka wa ta'ala. To kun ga tasirin wannan addu'an, wannan addu'an tasirin ta Allah madaukin sarki sun ya ma wannan addu'an tasiri. Ya zama cewa Nu'aym ya musulunta. Har yanzu fa abin da muke magana fa kan Nu'aym muke, Nu'aym bin Mas'ud. A daren Nu'aym ya gaza bacci. Bari mu tafi ko? Kana Nu'aym bin Mas'ud fi tilka al-lailata yataqallabu ala mihadihi ariqan ka'annama summira jafnahu wa ma yantabiqani li nawmin. To a wannan daren Nu'aym kawai sai ya zama cewa kawai sai je jujjuyawa yake akan shimfiɗarsa. Bacci ya gagare shi, ariqan, ya gaza bacci, ka annama sumira jafnahu, idan sa kamar ya bushe, fama yantabiqani li nawmin, gaba ɗaya idan sa ya gaza bacci. Sai dai ya juya nan, ya juya nan, ya juya nan, ya juya nan, bacci ya gagare shi. Faja'ala yasrahu bi basrihi wara'a an-nujumi sabihati ala safhati as-sama'i safiya. Kawai ba abin da yake sai dai ya kalli nan, ya kalli sama, ya kalli tauraro, ya kalli wane ne, haka nan dai bacci ya gagare shi. Wa yutilu tafkira. Saboda haka nan ya shiga wani zurfin tunani, yana tunani mai zurfi. Wa faja'atan wajada nafsahu tusailuhu qa'ilatan. Kawai ba tare da zato ba, zato ba tsammani, shine faja'atan. Kawai sai ya ji a zuciyar shi yana tuhumar kansa, yana tambayar kansa, yana cewa wai haka ya Nu'aym, kai canka ya Nu'aym, kai canka, mallazi ja'a bika min tilka al-amakin al-ba'ida fi Najd li harbi hadha rajul wa ma'ahu. Yace me ya kawo ka tun daga wancan wuri mai nisan gaske Najd, ka taho daga wannan wuri mai nisa saboda ka yaƙi wannan mutumin? Yake gaya ma kansa, wa man ma'ahu, da mutanen da me ya kawo kama? Eh, ai wannan ganganci ne, wannan kuskure ne. Kawai ran shi yana ta faɗa tsakanin shi da zuciyar shi. Na? Eh, haka Nu'aym kawai ya ji Zuciyar shi tana ta buga masa, ai bai ma yi daidai ba, ya kawai haka nan za a kwaso shi kawai a fito da shi, a zo a yaƙi wani da shi da mutanensa. Ya ci gaba da gaya kansa, ya ce innaka la tuharibuhu intisaran li haqqin maslubin. Kai da ka fito za ka yi wannan yaƙi, ba ka fito domin yaƙi akan cewa akwai wani haƙƙinka wanda mutumin nan ya karɓa ko ya ƙwace ba. Bai ƙwace ma komai ba, bai ci maka ba. Eh? To menene abin da zaka ce justification, dalilin da zai sa har a fito tare da kai cewa za a yaƙe shi? Zuciyar shi tana ta gaya masa. Au hamiyatan li'irdin maghsub, ko kuma baka fito domin kare wani mutunci wanda ko an ƙwace ma ko an ci mutuncinka ba, babu dalilin sama babu na ƙasa. Innama jita lituharibahu li ghairi sababin ma'ruf. Kawai baka ma san dalilin ma da ya fito da kai ya kawo ka nan ba, kawai haka ka taho. Haka zuciyar shi take ta abin nan, take ta gaya mashi. Kun san kuma idan irin wannan tunanin ya zo ya ƙarfi a zuciyar mutum, sai ya zama ga baki ɗaya sai ya zama cewa ya collapse, ba ƙarfi ba wane ne, kawai ya zama cewa ma ya ma rasa inda ya dosa. Saboda haka Nu'aym yake gaya ma kansa dai kai wannan fitowa da yayi, yayi fitowa ta ganganci ba tare da tattaunawa da tunanin menene ma dalilin da ya sanya zai fito, kuma ya isa ya zama dalilin fitowa. Ka zo ka yaƙi mutumin da bai ci maka komai ba, bai taka maka wani abu ba, ba wani haƙƙinka da ya karɓa. Ya yi daidai kenan a matsayinka na mai hankali ya kai Nu'aym? To shi kenan sai ya ce, ayaliqu bi rajulin lahu aqlun mithlu aqlika an yuqatila fa yaqtula aw yuqtala li ghairi sababin? Yace yanzu kai Nu'aym, kai Nu'aym, zuciyar shi ke ta ga mashi, yanzu ya dace ga mutum irin ka, mutum mai irin matsayinka, mai hankali da ƙwaƙwalwa da tunani irin naka, dama an gaya mana yana da intelligent, mai ƙwaƙwalwa ne ko? Ya dace ga mutum mai irin wannan sifan taka ya fito cewa ya yaƙi ko ya kashe ko kuma a kashe shi akan babu dalili, bai san ma dalilin da ya fito da shi ba. Eh? Ya dace kai haka? Ce wai haka ya Nu'aym, kai can ka dai ya Nu'aym, baka tauna ba, baka yi tunani ba, kawai ka fito akan babu wani dalili da ya fito da kai na wanda ya dace a ce ka fito. Mallazi yaj'aluka tushiru sayfaka fi wajhi hadha ar-rajul as-salih alladhi ya'muru atba'ahu bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Ce me zai sanya, me zai ɗauke ka har ya zama cewa ka zara takobinka har ka yaƙi wannan mutumin salihi wanda yake umartar mabiyansa na cewa su zama masu adalci, su zama masu kyautatawa, su zama masu taimaka ma makusantansu? Eh? Wani dalili kake da shi wanda zaka zara takobi har ya zama cewa ka yaƙe shi? Sa'an nan ya ci gaba, ya ce, wa mallazi yahmiluka ala an tagmisa rumhaka fi dima'i ashabihi alladhina ittaba'u ma ja'ahum bihi min al-huda wal haqq. Yace meye dalilin da zai kai ka haka ɗauki mashinka ka soki wani jinin wani daga cikin mabiyansa wanda yake yayi biyayya akan abin da ya zo masu da shi na daga shiriya da gaskiya? Me dalilin da za ka yi haka? Zuciyar shi ta gaza, ta gaza natsuwa, tana ta bugawa, tana mashi irin waɗannan manya-manyan tambayoyin da baya da amsa ko ɗaya daga cikinsu. Lam yahsim hadha al-hiwara al-anifa bayna Nu'aymin wa nafsihi illa al-qararu al-hazim alladhi nahada min tawwihi litanfidhihi. Saboda haka wannan tunanin da wannan tattaunawan da ke gudana tsakanin shi da zuciyarsa Bai yanke ba tunani wanda yake mai zurfi, tunani wanda yake mai ƙarfi, illa alqararu alhazim, face ya yanke shawara a yanke na cewa na haza min tawhi li tanfizihi, in ce kai tsaye kawai gaba gaɗe ya tafi domin zartar da abin da ya yanke tsakanin shi da zuciyarsa. Lokaci ko? Laifin daɗi ƙarewa, in ji Bahaushe. To za mu tsaya nan, menene ya yanke ɗin? Kawai ya yanke zai musulunta. Ana cikin irin wannan halin ya sulala, ya sulala, ya sulala, ya tafi cikin dare, ya samu ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ga mai, kai ne Nu'aym bin Mas'ud? Ya ce eh. Ya ce ya zo ya musulunta. Ya musulunta take. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya alƙawari da shi, ya ce to ka je kai mana wani aiki. To wannan aikin da Nu'aym yayi shine khudu'a din, shine yaƙi dan zamba. Ya je ga wannan rundunar ya gaya musu kaza, ya je wurin wannan ya gaya musu waɗannan, ya je wurin wannan ya gaya musu wannan. Kuma kowane sai ya gane gaskiya abin da Nu'aym ya gaya mashi gaskiya ne. Saboda haka nan waɗannan sai zama ba su yarda da wannan ba, waɗannan ba su yarda da wannan ba, ba su yarda da waɗannan ba. To shine dai samare ɗin, dan kada a tsaya inda ba gaba ba. Na san za a so a ji menene karar ɗin da ya ɗauka ma kansa kafin ya zama cewa sati mai zuwa insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya daɗin tsira ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yarda da sabansa, ya ba mu ikon yin koyi da su, ya haɗa mu cikin gidan aljanna domin rahamarsa. Allah maɗaukin sarki ya yaye mana damuwa, Allah ya inganta tattalin arzikinmu, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan ƙasa mai albarka, Allah ta'ala ya dawo mana da albarkanta. Miyagu, maƙiya, makirai na ciki da na waje, Allah Tabaraka wa ta'ala ya magance mana sharrin su. Allah maɗaukin sarki ya ba mu aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ƙara mana sutura, ya rufe asirinmu, ya azurta mu daga halas, ya sa albarka ga zuriyarmu, ya ƙara mana shiriya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya jiƙa mahaifanmu masu rai kuma Allah ya yarda da su, ya ba su iko, ya tsarkake zukatansu, ya karɓi ayyukansu, ya yarda da su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara musu lafiya da gamawa lafiya da mu gabaki ɗaya. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.